ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a nan masallacin Abu Huraira radiyallahu an a yau maraicin Litinin 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 ko wanda ya dace da 23 ga Fabrairu shekara ta 2026. Za mu ci gaba da karatun littafi mai albarka da nazarin ma'anonin ayoyinsa. Jiya mun kwana akan aya ta 102. Kafin mu ci gaba da karatu, jiya mun buɗe asusun marayu, kuma nasa aje banki a tabbatar da kuɗin da ke cikin akawun ɗinmu na Ahlul Bait and Sahaba Foundation. An je tabbatarwa, suka ce an dakatar da akawun ɗin sai an kawo wannan takardar ta EFCC, ya sunanta? SCUML ko? To na bincika, yana ɗan ɗaukar lokaci, zai iya kai sati ana process. Haka in akwai wanda da hanyar da za a samu na ita da sauri, muna buƙata, amma dai yanzu mun dakatar da sa kuɗi ga akawun ɗin har sai mun same ta. Ga sabon akawun da za a sa kuɗi, sai ku rubuta shi ga screen, masu ɗauka kuma su ɗauka a yi sharing ɗin shi. Madina Islamic Center, Jaiz Bank, 0020289179, 0020289179, Jaiz Bank ne. Na faɗi wannan don ƙila wasu yanzu haka tun jiya ma sun sa, kuma bisa ƙaddara wa Ubangiji, layin da muke da alert ɗin shi ma layin ya faɗi shekaran jiya, saboda haka babu alert ɗin bale mu sani me ya shiga yanzu. Amma dai mun iyakance balance da muke da shi yanzu, kuma za mu ɗora a kai insha Allah. Allah ya mana muwafaka. Jiya mun tsaya kan aya ta 102, inda maɗaukakin sarki yake maganan Yahud da yadda suka riƙa bibiyar ilimin shaiɗanu, wato ilimin sihiri, suna koyonsa, suna ɓarna da shi. Cikin manyan abubuwan da suke yi hadda raba miji da mata ko raba masoya. Farriquna bi bainal mar'i wa zawji. Akan yi tafriqu ba tsakanin miji da mata kaɗai ba, dukkan masoya. Ana iya raba uba da ɗiyan shi, ko a raba wa da ƙanin shi, ko a raba mai gida da yaron shi. Duk waɗannan suna cikin abubuwan da Yahuda suke ta hanyar sihiri. Allah ta'ala ce: wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sun sani duk wanda ya shiga wannan lamari yana cinikin sa da sihiri, to baya da rabo a lahira. Wala bisa ma sharau bi anfusihim law kanu ya'lamun. Kuma abin da suka sai ma kawunansu, suka sai da kawunansu da shi na abin da za su samu ga sihirin, Allah ya ce ya munana inda kan suna ganewa. Za mu tashi kan ayar da take cikin labarin walau annahum amanu. Je lokaci ya mana halin sa ba mu karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Walau annahum amanu wattaqau, Allah ce inda ma a ce imani suka yi, suka ji tsoron Allah, to da abin da zai kasance shine lamasubatun min indillahi khair, lada wadda ake samu gurin Allah ita ce mafi alkhairi. Wannan ya nuna duk wanda ya yi imani ya yi takawa zai samu lada tsayayya Kuma girman lada yana ƙunshi cikin faɗin Allah inda Allah. Domin an ce ka anshi kuɗi wurin sakatare, wurin kashiya, wurin akawunta, to za a diba na wace ma'aikata ne. Sakataren local government ne ko sakataren jiha ko sakataren gwamnatin tarayya. Kaga ashe girman wanda za a karɓi lada gare shi, shi za a kaddara girman da shi. To wannan min indillahi ne. Za ka ƙarewa girma, lada ce wadda ba a iya kiyasta ta. Sai Allah ce law kanu ya'lamun, ina ma a ce sun sani. Sun sani din, amma sun kauda kai daga sani. Zaka sai aka aje su matsayin wa'inda ba su sani ba. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
ما يود الذين كفروا.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. Wannan ita ce aya ta farko da Allah ya yi irin wannan kira, ya ayyuhal ladina amanu. Ita ce aya ta 104 cikin suratul Baqara. Ya fara kira in gama faɗi. In mai rubuta ne bari in gama rubutawa. To amma kalmar tana da bakin damo. Akwai mura'ati, akwai ru'una. Ru'una shine wauta. Mutum ya zan bai da kan gado. To su sahabbai suna amfani da ta da ma'anarta mai kyau. Yahudu da suka ce sai suka fara amfani da ita da mugunyar ma'ana. Wani amfani da ita yana izgili, sai Sa'ad ibn Mu'adh ya gane, sai ya la'ance shi, ya zage shi. Aka fara rigima, sai ce kuma ba kuna faɗanta ba? Har abin ya zo ya so zan fitina tsakanin gungu biyu na Yahudawa da na Musulmi. Sai Allah ya ce to Musulmi ku daina amfani da wannan aya, ku daina amfani da wannan kalma, ku daina cewa ra'ina, wa qulu unzurna, ku riƙa ta unzurna, ita ma'ana guda gare ta. Su abin da suke nufi duk ma'ana guda ce, amma ladabin magana yana cikin halin musulmi. Sanin irin kalmar da ke fita bakinka wadda ta dace da matsayinka, wadda ba a yi mata buguyar fasara, yana da kyau. Don haka uslubin maganarka yana hukunta ka ci nasara ga da'awarka ko ka rasa cin nasara. Shine fiqhin wannan aya. Kar ku ce ra'ina, amma ku ce unzurna. To me bambanci su? Duk ma'anar su guda. Amma bambanci shine wacce wannan amfani da ita ya baka muguyar fasara, ya bata aikinka ko ya bata maganarka. To ka tsaya ga wadda ba ta bata maka aiki. Wasma'u, ku riƙa saurare, kuma saurare irin na biyayya. Walil kafirina azabun alim. Kafirai suna da azaba mai raɗaɗi. Daga cikin wannan aya, fuqaha'ul Malikiyya da ma wasu mazhabobi suka fito da ƙa'idar saddu zari'a, toshe kafar ɓanna. Ko da abu ya halalta, idan yin sa zai jawo ɓarna, to sai a bar shi. Kalmar ra'ina da sahabbai ke amfani da ita kalma ce mai kyau ga hakikaninta, amma tun da faɗin tana jawo wasu su shigo wannan rigar su yi ɓanna, to ku musulmi kan ku yi wannan. Kaga irin wannan ne Allah ta ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah la yasubbu Allah adwan bighairi. Kakka zagi gunki, don shi wanda ya da gunkin, shi da gunkin da Allah matsayi guda suke a wurinsa. In ka zagi gunki sai zagi Allah, kaga ka jawo ɓannan. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an yal'ana ar-rajul walidayhi, ko mutum na zagin uwayen shi. Aka ce manzo Allah zai zagin uwayen shi? In ka zagi uban wani sai ya zagi naka, in ka zagi wani sai ya zagi taka. Waye zagi shi? To don haka saddu zari'a shine idan aka ga kafar ɓadda, to a toshe ta ko da asalin ƙofar buɗaɗɗiya ce, amma a rufe ta don kada ya ɓarna. Wannan yana da hukunce-hukunce da yawa a shari'a.
Kaga me yasa shari'a ta hana hotuna? Saboda sun zamo zari'a ila shirk. Allah ya halicci mutane da fitra ta tauhidi. Annabi Adam da zuri'ansa har zuwa shekara 1000 ba a taɓa shirka ba, kowa ya san Allah. Shi ɗaya ce za a zauna ana ta tauhidi duk a ta zuwa aljanna? Ba zai yi ba. Don haka sai hidda road map. Sai bari sai da wasu bayan Allah suka mutu, mutanen kirki da gargaru, da Wuddu da Suwa'u da Yaghuthu da Nasru da Ya'uq, mutanen kirki bayan Allah su biyar. Sai ce to yanzu sun mutu, da in kun gansu sai ku tuna Allah, ibadar su model ce a gare ku. To yanzu tun da babu su ya za a yi? Sai ce ku koma can bayan masallaci ku zana hotunan su, duk sanda za ku shigo in kun gani sai ku tuna da yadda suke bautar Allah. Sai suka ce wannan fikira ce mai kyau. A hankali aka yi tafiya, aka yi tafiya, fenti ya yi fading. Sai ce to ai da cikin masallaci kuka zana su ma da yayi. Bayan da waɗannan da suka san su suka tafi, ƴaƴan da suka zai ce to ai ku yanzu daga wannan hoton ba ku ga da mutum mutumi za ku yi ku aje. A haka haka fa har ya kai ga cewa ai in za a roƙi Allah, su waɗannan mutanen kirki su ake zuwa a roƙa, su kuma sai su roƙa muku Allah. Kai saka roƙi Allah ne? Me a matsayin ka kai? To dan nan sai an ka jaye gaba ɗaya, sai an ka dawo ana roƙon su. To don haka gaba ɗaya shari'a ta ƙyamaci hotuna. Akwai hadisai ɗaya ɗaya ingantattu guda 10 waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna Allah baya son hotuna. Saboda me? Saboda an masa shirka dalilin su. To don haka a cikin dokokin shari'a musulunci akwai abubuwa da aka hana su ba don ƙashin kansu ba, don abin da suke jawo ba. Saboda haka wannan yana cikin fiqhun mai da'awa, cewa kullum ya kalli hanyar da ke bullewa, hanyar da ke ba da nasara. Amma hanyar da ke jawo fitina, hanyar da ke jawo matsala, to ya kauce mata. Ko a ɓangaren ciniki, akwai nau'in ciniki da aka hana saboda akwai yaudara zuwa ga ɓarna a ciki. Yanzu misali bai'ul ina. In kana magana cinikoki na riba wanda Allah ya hana, bai'ul ina jigo ne. Menene bai'ul ina? Ni na zo daga ƙauye, ina buƙatar kuɗi yi noma. Shi kuma ɗan birni juya kuɗinsa yake, bai iya bani aro ko rance har ƙarshen damina. Sai in ce mai to yanzu kai me kake saidawa? Sai ce shadda da atamfa. To ba ni shadda ta 50,000, amma zan biya ka ne bayan damina. A to in haka ne 75,000 za ka biya, na siya. Sai ya bani, sai in koma saida mishi. To nan za ka sai ta gare ni 45,000. Shi asali ba abin da zai hana wannan cinikin, ba abin da zai hana in saye gare ka, ba abin da zan saida maka. Amma wannan dabara ce ta me? Ta in anshi 45,000 in biya ka 75, wanda shine ribar. Kun fahimta? Amma da zan saye gare ka in je shago wani in saida, ba laifi. Sai aka hana kai in saida maka saboda me? Saboda haƙiƙa ne na amshi 45 ɗinka, kuma in na zo biya 75 zan biya, kaga na yi riba. To akwai abubuwa da yawa a shari'ar musulunci da ake toshe kafar ɓanna da su, shine saddu zari'a. Zaka in ana maganan masadir na shari'a aka ce Qur'ani, sannan hadisi, sannan ijma'i, sannan ƙiyasi. Waɗannan su ne duk al'ummar musulmi ta haɗu a kai. To sauran hujjoji inda ake ɗaukar bayanan shari'a hadda saddu zari'a a ciki. Ana haramta abu duk da asalinsa bai zan haram ba, saboda da an yi shi zai jawo haram, sai a ce to da shi da abin da ke jan duk a bar su. Da haka ma kana zari'atan ila al-haram fa huwa haram, ma kana zari'atan ila al-makruh fa huwa makruh. Duk abin da zai jawo a barna, yin sa shi ma barna ne. Kamar yadda suke cewa kuma ma la yatimmu al-wajibu illa bihi fa huwa wajib. To ma la yatimmu al-wujubu illa bihi fa.
Falaisa biwajib. Mun gane bambanci? Ma la yatimmul wajibu illa bi. Abinda Allah ya dora maka ba za ka iya yin sa ba sai ka yi wannan. To wannan ɗin ma ya zama wajibi don ka cimma wancan. Misali, ana zuwa hajji ba a biya kuɗin kujera ba. To zuwa hajji bai sai an biya kuɗin kujera, don haka biyan kuɗin kujera shi ma ya zama wajibi ga wanda da hali. Saboda ya samu ya tayi aikin hajji. Amma ma la yatimmu wujubu illa bi, abin da bai wajaba a kanka sai ka yi shi. Shi ba wajibi ba ne. Zakka ba ta wajaba sai ka kasuwanci ka samu kuɗi. Yin kasuwanci ka tara kuɗin zakka ba wajibi ba ne. Amma da kai ka tara sai a ce to ta zama wajibi kai. Kun gane bambanci? Allah ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab. Wa'anda suka kafirce, ahlul kitab, yahud da nasara, walal mushrikin, haka mushrikai, duk an hada kafirai gaba ɗaya jinsi uku. Ba su burin an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Ba su son a saukan muku wani alheri ko wani iri ne daga Ubangiji. Saboda haka hasadar ku suke yi akan Qur'ani, hasadar ku suke akan kiran sallah, hasadar ku suke akan amin, hasadar ku suke akan duk wani alheri da yake samuwa gare. In kun yaƙi kuka rinjayi wasunku, kuma baƙin ciki suke yi. In aka rinjaye ku murna suke. Wannan ɗabi'ar su ce. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓe wanda ya so da rahmarsa. Su Yahuda asali suna hasadan manzon Allah ne saboda ba ɗan gidansu ba ne. Don me aka ba da annabta gidan da ba nasu? Nasara suna ƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ba don komai ba sai don suna ganin don me zai shafe shari'ar da aka saukar musu ya kawo sabuwa. Ba shi yayi ba, Ubangiji da ya saukar da wacce shari'ar, shi ya saukar da wannan. Mushrikai suna ƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda suna ganin wata ɗaukaka zai samu, ya zo rushe duk abin da iyayen suke yi na bautar gumaka, duk wata martaba da suke da ita ta fuskar bautar gumaka ya rusa ta, yanzu zai mai da martaba ga kansa, haka suke. Don haka abin duk hasada ne. Wallahu yahtassu bi rahmati man yasha. Shi kuma Allah yana keɓe rahamarsa da wanda ya so. In Allah ya so ya baka kuɗi, kowa bai sai hana ka so. In ya so ya baka mulki, kowa bai hana ka. To haka komai, in ya so ya baka ilimi, in ya so ya baka mata, in mutum 20 ka jaye ta, wanda Allah ya so shi zai samu. Don haka duk wata rahama ta Ubangiji shi ke ba da ita ga wanda ya so. In ba bata ba, don me zai sa kai hasadar wanda Allah ya keɓance shi da alheri? Wallahu dhul fadli azim. Allah kuwa ma'abucin falala ne wadda an mai girma. Don haka falalar Allah ba wanda ya sai hana ta. In kai jayayya da Allah kuma, to kai ka faɗuwa. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah ya ce min fawaid hadhihi al-aya bayanu adawati ghayri al-muslimin lil muslimin. Cikin fiqhin wannan aya yana da kyau musulmi su sani waɗanda ba musulmi ba ba ƙiyayya suke da su. Ko ya nuna maka soyayya, to akwai wata boyayya. Li'annahu ta'ala zakara sinfayn yantaziman jami'a al-asnaf. Yace don a cikin wannan aya Allah ya dunkule dukkan sinfofin kafirai. Yace ahlul kitab wa humul yahud wan nasara wal mushrikin wa hum kullu ashabil awthan. Duk wanda ka bauta wani abu ba Allah ba yana cikin nan. Yace fa kullu haula'i a'da'un lil muslimin. Duk wannan suna adawa da musulmi, lannahum la yawadduna alkhayra lil muslimin, dan ba su son alheri ga musulmi. Akwai lokacin da wannan aya take bayyana kamar yanzu, inda duk abin da ya shahi musulmi sai an yi adawa da shi. Wani abin ma za a kirkire shi ne ba don akwai shi ba, don dai kawai a yi gasa da mu. Misali, kowa ya san hajji rukuni ne cikin addini, ko ba haka ba? To amma waɗanda ba mu ba sun ƙirƙiro wata tafiya ta sharholiya, ta holewa, ba don tana cikin addininsu ba, don dai bai kamata wai a ware mu da kuɗi su ba ware musu ba. Ranar Lahadi babu inda cikin addinin Nasara aka ce a yi hutu a ciki.
Amma Turawan da suka kawo Kiristanci a Najeriya sai suka ware ta don hutawa. Don mu ba mu nemi ranar Juma'a ta zama mana hutu ba, amma duk da awoyi muka rage cikin watan azumi don mu samu sauƙi, sai a yi jayayya da mu. Bana ba a samu da rikicin ba, amma bara jihohin da suka ba da hutu a cikin azumi sai da har aka kai su ƙara kotu. Ina ruwan jihohin nan na musulmi ne, ɗaliban musulmi, malaman musulmi, ma'aikatan musulmi, to me ya shafe ku? Shari'a da muke yi, ta mu ce ko ta wasu? Ana kama Kirista a yi mai hukunci shari'a musulunci? Ta mu ce, amma jayayya aka yi da mu, kullum hitina aka yi da mu akan me? Akan don me muka ce a yi shari'a? Hijabi wannan har yanzu wasu ɓangarori na Najeriya ba a yadda mace musulma ta sa hijabi ta yi aiki ba. Wasu makarantu har yanzu duk da kotuna duk sun yi hukunci cewa ‘yancin mu ne. Mace ‘yancin ta ne, shari'a musulunci ta ce matan mu su lulluɓe kansu, su suturce kansu don darajar su. Kuma in ka bi addinin Kiristan za ka isko akwai modesty da decency a ciki. Ko da ba a sanya ta hijabin namu yadda yake ba. Yanzu misali, duk inda suke nuna hoton mahaifiyar Annabi Isa, Maryam, ya suke nuno ta? Da lullubi. To don me za su yi tsiraici don ɗai su koyi Turawa su bakanta mana rai, su bata, su ba mu haushi? To don haka na daɗe ina tunanin yadda za a haɗa wannan aya da ɗaya ayar wadda Allah ta'ala ke cewa la tajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. In na kalli abin da Kiristocin Najeriya suke mana yanzu, kalli da yadda su aka haɗe kai, jagororinsu suka rubuta cewa wai Kiristoci ake kisa a Najeriya. Duk kisan Boko Haram wai Kiristoci ne suke kashewa. Lakurawa ma Kiristoci ne suke kashewa. Duk bandits ɗin nan duk Kiristoci ne suke kashewa. Ba wanda zai ce ba a kashe Kirista a Najeriya, amma ɗan Najeriya ake kashe, musulmi ne ko Kirista. Kuma inda kisan ya fi yawa shine inda mu musulmi muka fi yawa. Shi yasa in ka diba duk inda mu ba majority ba ne, azaba ake ba mu. Yanzu ko a arewa inda ba mu majority, musulmi wahala suke. Ɗauki misali Plateau. Kirista a Sokoto ya fi kwanciyar hankali bisa ga musulmi a Plateau. Gaskiya ne ko ƙarya ne? Kirista a Kano ya fi jin sauƙin zama bisa ga musulmi a Benue. Kar ka yi maganan ma wai kudu, nan ma cikin arewa. To sai gashi Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahuda wal ladina ashraku. Wanda suka fi tsananin adawa da musulmi su ne Yahudawa da mushrikai. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Kiristoci sun fi son mu, sun fi kusa da mu, inji Allah. To sai kuma ga wannan aya ita kuma tana ce mana da Kiristoci da Yahuda da mushrikai ba su son alheri gare mu. To na daɗe ina tunanin da zan haɗa hancin waɗannan ayoyin biyu domin maganar Allah ba ta kure ko ba ta cin karo da juna. To alhamdulillah, ga amsa na samu wurin Malam Hussein. Ga abin da ya ce: tambihun la yu'aridu hadhihi al-ayata qawluhu la tajidanna ashadda an-nasi adawatan, zuwa ƙarshen aya. Yace waccan aya ba ci karo da wannan ba. Li'anna hadhihi al-ayata fi sinfin mu'ayyan min an-nasara. Yace wannan da aka ce suna son mu, suna kusa da mu, ba dukkan Kiristoci take magana ba, wani sinfi ne na Kiristoci. Wa humul ladina minhum qissisun. Su ne wanda Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Haka ba duk Kiristoci ake nufi ba, wasu ne waɗanda ba su da girman kai, gaskiya suke nema. War ruhbanu alladhina min sifati annahum la yastakbirun, suna da ba su da girman kai. Yace fa idza wujida hadha as-sinf fi ahdi ar-rasul, idan ka samu irin waɗannan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw ba'dahu, ko bayan zamanin Annabi, in tabaqat alaiha hadhihi, sai ka ce wannan su ayat take nufi. Lakin ikhtalafat halun nasara منذ zamanin ba'id. Yace amma Kiristoci sun canza tun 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 tun. Allah ya ba mu ansa kai ba mu ansa? Yace nas'alullah an yu'ida lil muslimina izzatahum wa karamatahum. Yace muna roƙo Allah ya maidan ma musulmi darajar su da karamarsu, hatta ya rufu hakikata adawatin nasara, Su gano cewa nasaran nan maƙiyansu ne, wa ghairun min ahlil kufri, da wa'inda ba su ba ma, wa'inda ba su gano maƙiyansu ne, fa yu'iddu lahum al'udda, su yi musu tanadi. Amma yau kwanci ake sai ka ji an ce ai duk abu ɗaya muke. In ka ce mu 'yan ƙasa ne, duk 'yan ƙasa ne, kuma dukkan mu muna da 'yanci a ƙasar mu, muna da haƙƙoƙi a ƙasar mu. Amma kamar yadda Ahmadu Bello Sardauna, Allah ya ji kansa, yake cewa, ya ce Najeriya ƙasa ɗaya ce, amma kowa ya san gidan ubansa. Ko ba haka ba? So in kana tashi kare martaba addinin ka, ka kare. Mun fi komai samun wannan matsala da 'yan siyasa. Wajen son lalle dole sai sun yardar da su, sai su nuna ba ma namu ba ne su. An taɓa wani a ƙasar nan, babban mutum ne, ya ce ya yi nadamar zaman shi musulmi. Muka ce to ka koma can ka shiga coci ka yi zaman ka a huta. Eh? Wai saboda ya nuna ma kiristoci shi wa daidai yake da su, tare yake da su. To identity ɗinka shine darajarka. Kuma shi ke sa a ji tsoronka, shi ke sa a ga girmanka, inda kake da haƙƙi sai ka kare haƙƙinka. Don haka idan kana musulmi ma'aikacin gwamnati, ko musulmi shugaba, ko musulmi attajiri ɗan kasuwa, ka ɗauka huruminka na farko shine wanka musulmi. Bayan haka duk ɗan Najeriya ɗan uwanka ne mazaunin ƙasa wanda ya kamata ka kyautata mashi. Bayan haka duk ɗan adam ko ba ɗan Najeriya ba ne ko ɗan uwanka ne ta wata fuska. Amma ka ɗauka huruminka shine. Amma kana ɗan kasuwa ka ware alheri sai ka ce a'a ni babu ruwana, ni ban da bambancin addini. Kai wawa ne. Kuma kai an baka da shi, wallahi su suna da shi. Yanzu da aka yi Muslim Muslim ticket, aka ce musulmi shugaba, musulmi mataimaki. Shi musulmi wanda a shugaba ya taimake mu, matarsa fa tana taimakon nata ko ba ta tsakanin ku da Allah? Kaga shi mu a wawaye yake, su sun san ciwon kansu. Da saboda haka duk inda kake musulmi, gwadi musulmi kake, shi an daraja ka, shi a martabarka. Shi yasa kuka suna tsoron El-Rufai, saboda ya bayyana identity din shi. Kuma ya ce duk wanda ya bani ƙuri'a shi annau, in kuna so ku zo, in kun ba mu ƙuri'a za mu yi da ku. Ai shi an wannan Muslim Muslim tun da farko ko kuma ya ja musulunci daraja. To ku wannan din duk da ba mu umfana da shi ba, amma ya gwadi, ya ba da measurement na abin da ake gardama a kansa. Don kullum su suke su gwadi kafaɗa da kafaɗa muke, amma yanzu ba. To amma inda muna zama musulmin ƙwaran, sannan Muslim Muslim ya fi amfani, saboda duk namu ne mu suke amfani. Amma namu in ya kai sai ya abin da in ya murkita, namu namu ne, naku namu ne, duk nasu ne. Shekara 8 da muka yi muna mulki, in an auna da wuya ka isku mun amfana yadda wasu suka amfana. Yanzu za mu ƙara wasu huɗu, inda rabon ƙarin wasu huɗu ma a koma ƙarawa, kuma har ya kuma muke amfana. Sannan in nasu ya zo a batse. Saboda me? Saboda su suna kishin nasu, mu ko ba mu kishin namu. Wannan kuskure. Zaka cikin fiƙihun wannan aya, kowa ya san nasa. Eh, Najeriya duk tamu ce, amma kowa ya san gidansu, kuma kowa ya taimaki nasu. Matar shugaban ƙasa musulmi an ka kashe a Plateau, ta ɗauki gudunmawa ta kai, an ka raba list ka to kan babu musulmi ko guda. Saboda me? Saboda na ta tabba. Mu an ka kashe, wanda sun ka kashe mu ake ba gudunmawa. Yanzu saboda bata da wayo, bata da basira, da ta je America, wai harin da aka kawo nan Sokoto shi take yaba. Wai babban nasara ce ga Najeriya, gobe ma a ƙara, in ji ta. Saboda ita tana ganin musulmi ba huruminta ba ne, ba haƙƙinta ba ne, ba dolenta ba ne. To shi ma mai gidanta bai jin mu nasa ne, don da yana ji da ya fi da mu kunya. Lokacin da ya je Vatican, abin da yake faɗa da alfahari, ya kafa gwamnati wadda kaso 63 cikin 100 Kirista ne. Da bakin sai faɗa. Yana alfahari da wannan, alhalin nasan suka zaɓe shi don kyautata masa zato.
Mu dai muna roƙon Allah sauyi na alheri. Muna roƙon Allah ya kawo mana gyara. Abin da ya rage musu na lokaci, Allah ya sa su gyara a cikinsa. In ba su gyara ba, Allah ya canza mana su ya ba mu wanda suka fi su. Amma hakika musulmi suna cikin zilla ƙasar nan. Akwai zillar da tafi mutumin da ya ɗauki alƙalami ya rubuta shafi ɗaya ɗaya har 70, ya zage mu, ya ci mutuncinmu, ya yi mana ƙarya, ya yi mana ƙazafi, ya la'ani kakanninmu, ya ce jihadin Ɗan Fodiyo ta'addanci ne, kuma shi assasa daulolin nan na musulunci da muke da su a arewacin Najeriya. Ya ce 'yan arewa 'yan ta'adda ne, musulmi 'yan ta'adda ne, kiristoci ake kisa. Ya ɗauka ya kai har an ka ɗauki doka ta duniya akan Najeriya. A ce wai shi aka ɗora akan hukumar zaɓe wanda za mu amince mu jefa ƙuri'a, mu ce ya faɗa mana wacce wa bai ci ba. Sannan musulmi mu ce ba mu so, a ce ba ku isa ba. Wace martaba muke da ita yanzu a wannan lokaci? Su gyara ko mu shirya canji. Lallai su gyara, musulmi ya zan yana da martabarsa a ƙasarsa. In ba haka ba, lallai za mu nemi canji. Wani zai ce siyasa kake, to an yi ɗin. Dama me ya kawo mulkin ba siyasa ba? Akwai wanda baya cikinta? Ni ba ni jam'iyya. Kowa ya sani, ko na taɓa kafe ma jam'iyya. Amma dai duk wanda ya zanna ƙwarai muna tare da shi. Kuma ko su suna da sauran lokaci, wannan ɗan lokaci muna fata su yi ƙoƙari su gyara a cikinsa. Kuma in sun gyara muna tare da su. Amma lallai akwai buƙatar gyara. In ko babu, lallai za mu yi gyara bi iznillahi ta'ala. Me Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan wannan aya? Ma nansakh min aya.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟
ألم تعلم.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Wannan aya tana magana game da nasakh. Nasakh shine wato bin hukunci marhala marhala. Allah ta'ala ya saukar da aya, a yi aiki da ita na wani lokaci, sannan sai ya goge ta, ya saukar da wata, ita kuma ya aiki da ita. Kenan akwai hukunce-hukuncen da Allah ya sa musu lokaci, in ya ƙare sai a kawo wasu ba su ba, to wannan shi ake ce ma nasakh. Daga nan Allah ta'ala ya fara shirin maganar canjin alƙibla ne. Nan gaba za mu ga maganar canjin alƙibla, ayoyi masu yawa ne, amma kusan duk shimfiɗa ne game da canjin alƙibla. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka, Ka'aba yake zuwa ya sallah, amma kuma sai ya fuskanci arewa, domin arewa nan ne ƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da sauran annabawa, to Sham, Baitul Maqdis. Da ya koma Madina, kaga a Makka kenan ga Ka'aba ga Baitul Maqdis duk lokaci guda. Da ya koma Madina sai suka sa shi tsakiya. In ya kalli arewa ya kalli Baitul Maqdis, in ya kalli kudu ya kalli Ka'aba. Akwai yadda za a haɗa kudu da arewa? Amma in ka te Ka'aba duk inda kake so kana haɗawa. Ba nan ne ɗan uwanku ya ce an ƙure sallah ba? Akwai mai kallon gabas, akwai mai kallon yamma, akwai mai kallon kudu, akwai mai kallon arewa, akwai mai kallon kusurwa. Duk an bata rawo, an bata zobe ta ko ina. Haka ne ko ba haka? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zan yana kwaɗayin ya koma Ka'aba, amma umarnin Allah gare shi ne ya kalli Baitul Maqdis. Kuma wannan umarnin babu shi cikin Qur'ani. Sunna Annabi ce, ba inda Allah ya ce kalli Baitul Maqdis, ko akwai? Amma akwai inda ya ce baro ta ka dawo Ka'aba. Kaga shi akwai hukuncin da gaba ɗaya ba da aya ya tabbata ba, da sunna ya tabbata. Daga cikin dalilan da suka sa manzo Allah ke so ya koma ga Ka'aba, Su Yahuda wannan da ke adawa da shi a Madina, kullum gori suke mashi, yana zagin addinin mu kuma yana bin alƙiblan mu. To kai taka mana. Su kuma cin mushrikai sai su ce, a to ya ce addinin Annabi Ibrahim yake bi, alhalin ga Ka'aba nan ta Ibrahim ya barta, ba ita yake kallo ba. Zaka sai manzo Allah sallallahu ya riƙa gurin Allah ya canza mashi alƙibla ya koma Ka'aba. Wannan shi zai gwada maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da ra'ayi yake addini ba. Ba da ra'ayi yake addini ba. Inda da ra'ayi yake addini, sanda ya jana buƙata ba sai juya ba. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abin da wani lokaci yakan ji nauyin ma yayi addu'a. Yana jiran hukuncin Allah. Har sai da aka kai inda Allah ta'ala ce qaddara taqalluba wajhika fis sama. Mun ga yadda kake daga kai kana jin kamar za a sauka ma wahayin canja alƙibla saboda tana cikin ranka. Falan walli annaka qiblatan tarda. Za mu canza maka alƙibla da kake so. Fa walli wajhaka shatr al-masjid. To juya ka kalli Ka'abar, ita kake so. Kafin mu kai can sai Allah ya fara shimfiɗa game da sukar da Yahudawa suka riƙa yi wa manzon Allah akan wannan alƙibla. Yahudawa sun soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan don me zai canza alƙibla, bayan su suka riƙa masa gori cewa kana kallon alƙiblan mu, kana suka addinin mu, kai taka. Da ya koma tashi kuma sai suna zagin, suna ce addinin ma ba tabbatacce ne, yau a yi nan, gobe a yi nan, shi ma bai da tabbas kenan. Kun gane? To sai Allah ya sanya wannan cikin nasakh. Can ma din Allah ta'ala ce walillahi al-mashriq wal maghrib, gabas da yamma na Allah ne. Kai musulmi abin da ake so kai da'a, kai biyayya, amma ina an ka kalla ba ruwanka. Nan da muke kallo, ya ce mu kalla? Allah. Da ya ce mu juya nan kuma muka juya nan, duka ɗaya ne. Sai Allah ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha. Duk abin da muka goge na aya ko muka mantar da ayar muka ɗauke ta, nati bi khairin minha aw mithliha, za mu zo da abin da yafi alkhairi kanta ko mu zo da irinta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Baka sani ba ce Allah yana da ikon yin abin da yake so? Komai Allah yana da iko a kansa. To menene matsala don Allah ya ce a kalli Baitul Maqdis yau, gobe ya goge wanda ya ce a kalli Ka'aba? Me matsala a ciki? Babu. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Ashe baka san cewa Allah shike da mulkin sammai da ƙasa ba? Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ba ku da wani wanda ba Allah ba wanda yake wato majibinci gare ku ko mai taimako. Don haka matsalan nasakh matsala ce da malamai sun sa cikin sharuɗan sanin Qur'ani. Sayyidina Ali ya taɓa kora wani mai wa'azi akan ya zo ya yi wa'azi sai ya gane bai san ayar da ta goge da wadda an ka goge ba. Bai san nasikh wal mansukh ba. Wanda a yanzu da yake ilimi ya faɗaɗa, akwai littafai da aka wallafa akan nasikh wal mansukh. Kuma idan kana karatu ulumul Qur'an zaka isko babi na musamman akan ayoyin da suka goge wasu da waɗanda suka goge. Da ana aiki da wannan aya, aka dawo ana aiki da wannan. Kuma suna nan cikin Qur'ani birjik. Wannan tana ciki. To me bambanci annasikh wal mansukh da albada wanda su kuma 'yan shi'a suke kudurtawa? Su 'yan shi'a tafarkin su irin na Yahudu ne. Yahudawa sun raya cewa su ne 'ya'yan Allah zaɓaɓɓu. To sai Allah ya jarabce su da ƙasƙantuwa da wulaƙantuwa a duniya. Sai aka riƙa ce su kunce ku zaɓin Allah ya an ka barku. Sai suka ce ai yayi nadama, ya dana sanin abin da ya faru. Kakin da bada'u na Yahuda ya fara. To su ma 'yan shi'a sun zo da abubuwan da Ƙur'ani ya saba musu 100%. Misali, irin cin zarafin sahabban manzon Allah da suke sallallahu alaihi wasallam. Duk manyan sahabbai muƙarraban annabi, in ka cire surukinsa guda Ali ibn Abi Talib, khalifofin na huɗu duk surukan shi ne. Abubakar ya bashi aure Aisha ko? Umar ya bashi auren Hafsa. Usman ya auri yarsa Ruqayya. Ta rasu ya auri Ummu Kulsum. Ta rasu annabi ya ce inda muna da wata damu baka. Aliyu ya auri Fatima. Duk sai suka ture waɗannan uku suka ɗauki guda. Suka ture sauran 10.
Suka tura sauran 313, suka tura sauran 100,000, duk sabon annabi suka ture su, suka ce uku ɗaya na ƙwarai, wasu suka ce bakwai, wasu suka ce 11, duk saura kafin rai ne. Sai aka ce to ya aka yi muka ga Alƙur'ani cike da yabonsu? Sai suka ce ai Allah ya canza ra'ayi. To kun ji ba da, wannan ba canza hukunci ba ne, shi ake ce ma ba da. To Allah yana canza hukunci amma bai canza labari. Shi canza hukunci sauƙi ne, shi yasa ya ce nati bi khairin minha, za mu ɗauke muku hukunci bai wahala mu kawo mai sauƙi, ko kuma mu kawo wanda ya yi shi wahala amma ya yi shi lada, kaga ya yi shi alheri. Ko mu kawo irinsa sai zan ba ku ƙara wahala ba, ba ku samu ƙarin sauƙi ba, amma kun samu ladabin umarni, kaga zan muku alheri. Amma Allah bai canza labari. In ka canza labari kai me kenan? Canza labari ya zama ƙarya. Don haka Allah bai cewa ya yarda da sahabbai kuma ya dawo ya canza shi, ba zai yi ba. Andasu inna ma yakunu fil ahkam la fil akhbar. Ana canza hukunci ne amma ba canza labari. Zaka duk abin da Allah ta'ala ya faɗi ya yi hukuncinsa, ya tabbatar da shi, to ya tabbata. Yasa Allah ta'ala ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhum al-faza'u al-akbar wa tatalaqahum al-mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya, zuwa ƙarshen ayoyi. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ce innal ladhina ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Waɗanda kuke bauta ba Allah ba, makamashin jahannama ne. Duk gumakan da kuke bauta sai mun wurga su cikin jahannama. Antum laha waridun, da ku da su duk sai mun kada ku, sai mun tsoma ku cikin wuta. Sai Yahuda suka ce mushrikai, to ku te ku tambaye shi, ga Kiristoci ta suna bauta Annabi Isa, har da shi wuta za a sa shi, duk da wasu sun bauta mai. Daga sai Allah ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Wa'annan aimun su alheri ya riga tabbata gare su, abin ƙwarai ya tabbata gare su. Annabi Isa na ƙwarai ne, don haka ko wani ya bauta mai ba za a sa shi wuta. Shi aljanna ta tabbata gare shi tun tashin fara, ita ce alhusna. To sannan akwai taqyid. Allah yakan kawo hukunci daga baya sai ya yi mashi, ya yi taqyidin sa, wato ya dabaibaye shi. Kaga Allah ta'ala ya ce mana duk wanda ya roƙe shi yana amsa ko? Yace mu idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wata ayar sai ce fa yakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a ko wa tansawna ma tushrikun. Ubangiji yana amsa addu'a ku ne in ya ga dama, in ya so. Za ka ga ya dabai mai wata ayar ta farko. To wannan ba naski ba ne, ba shafe hukunci ba ne. Zuwa da hukunci daga baya ƙara bayanin amma banda kaza banda kaza ba matsala ba ne. Wannan ba Qur'ani ba, hadisi ma yana kaidin aya. Hadisi yana kaidin aya. Sabanin mazhaba ta tsiniya. Kaga misali Allah ta'ala da ya kawo hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisa'ikum. Nawa kenan? 10. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaykum. Nashadu wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Nasha'uku wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafuran rahima. Wal muhsanatu nasha'u kenan min an-nisa'i, matan da aure, Mata 14 abbai halarta ku aura. Sai Allah ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtaghu bi amwalikum. Duk wanda ba 14 nan ba ya halatta ku sa kuɗin ku je ku aure su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cire mu. Ba naskhi ba ne wannan. Yace la tujma'u al-mar'atu ma ammatiha wala al-mar'atu ma khalatiha innakum in fa'altum dhalika qata'tum arhamakum. Ba a hada mace da gwaggonta, yar uwar ubanta. Ba a hada da mace da innarta, yar uwar uwarta. Yace in kun yi haka za ku yanke zumunci. Ka auri mace sannan ka auri ƙaunar uwarta ta zama kishiyarta. Ka auri mace ka auri ƙaunar ubanta ta zama kishiyarta. An taɓa haka? To ba zai yi ba. To kaga waɗannan biyun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara sun shigo, amma ba su cikin Qur'ani. To amma zaba ta tsiniya sai ya ce a'a, mu Qur'ani ya ishe mu. Annabi ya ba da labarin su, annabi ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci in annabi na sifaita abu sai kaga kamar kyamara ya ɗauko ya hasko maka kankani. Ya ce yushiku? Ku kawo hadisin mana, ya kamata duk kun haddace shi. Yushiku? Ba ji ba. Yushiku an yaquda. Yushiku an yaquda. Za a kai, an kusa a kai lokacin da ya ƙuda zai zauna, wani mutum, arrajul, wani mutum zai zauna ala arikati, bisa shimfiɗar sa mai laushi, ita ce arika, shimfiɗar sa mai laushi, sai ce muttaki'an, muttaki'an yana gincire. Ku lura da wannan Allah ku sife ta. Yushiku an yaquda ar-rajul muttaki'an ala arikati, ya gincira ga shimfiɗar sa mai laushi, ma'ana ya sa kujera mai kushin, kuma da kushin din kuma ya gantsar hannunsa yana hutawa. Ya ƙulu ma ja'akum min kitabillahi faqbalu, yana ta in Qur'ani zo muku ku karɓa, amma abin da ya zo muku ba Qur'ani ba ku yi watsi da shi. Manzo Allah ya ce ku sani Allah abin da annabi ya haramta daidai yake da wanda Allah ya halalta, da daidai yake da wanda Allah ya haramta, abin da annabi ya halalta daidai yake da wanda Allah ya halalta. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam bai katsalandan ga hukuncin shari'a, duk abin da ya kwaɗi na Allah ne. Don haka kun gani cikin Qur'ani ko ba ku gani ba, in dai kun ji ga bakin manzo Allah magana ta ƙare. To don haka waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce musu kun fa san mutumin ne mai gaskiya ne. Ya'rifunahu kama ya'rifuna aba'ahum, kama ya'rifuna abna'ahum. Kun san shi, kun san gaskiyarsa, kun san farinsa, wajibi ne ku gaskata shi. To mu ma duk wanda ya ɗauko labari mai gaskiya daga manzo Allah ya kawo mana, wajibi ne mu gaskata shi. Amma duk wani kishingiɗaɗɗe akan katifa yana faɗin sai Ƙur'ani, Ƙur'ani zalla, to ɓata addini ne yake so yi. Ba a addini da Ƙur'ani ba tare da hadisi ba, don ba sauko mu da shi da sama an kai an ka jeho an ka ce mu karɓa ba. Mai karantar da shi an ka ba mu, so karantar wannan tasa wajibi ce. Am turiduna an tasalu rasulakum.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa. To ko su kuke ku tambayi manzonku irin tambayar da aka yi ma Musa min qablu, gabanin haka. Kuma ya tabaddal kufra bil imani faqad dalla sawa'a sabil. Nan ana son a yi nuni ga irin tambayoyin da suka riƙa yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ya sauka musu da abubuwan da shi bai da iko gare su. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Suna masa tambayoyi iri-iri, sun yi kama da tambayoyin da aka yi ma Annabi Musa. Ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum. Gudan ba la fatratin ba.
كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب تخفون.
Kasiran mimma kuntum Tukhfuna min alkitabi yafu an kasir, ba wannan nake son ka ba. To mushrikai suna tambayar sa irin tambayoyi na ta'annuti, cewa ka saukan muna da, ka sa a mana ruwan zinari, a yi ruwan kuɗi, ka ji an haɗa ma. Sannan kai ɗin Allah ya yi maka gida na zinari mai kalkali muna kallo, ko kuma dai ka sa Ƙur'ani ya sauko muna ganin sa zu ya zo a baka ka riƙa sannan ka hannunta muna. To irin wannan tambayoyin na ta'annuti ke yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yawan tambayoyi, ya ce zaruni ma taraktukum fa inna ma halaka alladhina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Da haka musulmi ana so in zai yi tambaya yayi mai ma'ana, kada ya tambaya ta izgili ko ta ta'annuti. Man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dalla sawa'a sabil. Duk wanda ya baddala kafirci, ya baddala kafir, ya karɓi kafirci ya ba da imani, ya bace daga hanya mai kanka. Don haka irin tambayoyin da suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na izgili, to abubuwa ne na kafirci. Gabar da gaban mu tana da tsawo, haka ina jin muna iya kwana a nan, gobe sai mu tashi akan. Kuma daga yau mun buɗe ƙofar tambayoyi, kuna iya aikowa, amma kun san halina, ni tsoron fatawa gare ni. Ku riƙa rubutuwa in diba, in na sani kai tsaye in ba ku amsa, in ban sani ba in bincika, in tafi ƙarfi na in tambayi waɗanda suka fi ni sani. In duk ta gagarance muku ba mu sani ba, wallahu a'lam, ba laifi ne ba, don ba albashi kuke biya na ba. Ai na ba ku labarin malami da aka yi ko? Yana da albashi mai tsoka wurin sarki. Sai wani ya tambaye, sai sarki ya tambaye shi, sai ya ce wallahi Allah ta ka ban sani ba. Sai dai ce ana biyan ka kaza, sannan ka ce baka sani ba. Sai ce ai bisa dan abin da ni sani ne ake biya na. Inda ana biya na akan abin da ba sai bai ce wallahi taskar sarki ba ta iya biya na. Sarki ya ce wannan ya san ciwon kanshi, ba ka a ninka masa albashi. To ba biya na kuke yi ba, balle in ce ku ninka mini albashi. Don haka abin da ban sani ba zan faɗa muku ban sani. Ga tambayoyi an fara kawo, amma dai a bari sai mun yi nazarin su. Kuna iya ci gaba da kawo tambayoyi daga yanzu insha Allah. Idan kuka da dama sai mu fara amsa su. In ya so daga baya, daga in mun fara amsa su sannan mu fara tafsiri. To sai mu dakatar da karatu ma nan mu yi addu'a, sannan mu koma ga abin da muke kan sana tara asusun marayu ko wanda muka buɗe jiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذ بك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين.
آمين.
اللهم تقبل منا صيامنا وتقبل منا صدقاتنا وتقبل منا دعاءنا وتقبل منا كل أعمالنا الصالحة يا ذا الجلال والإكرام.
آمين. آمين. آمين.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات.
آمين. آمين.
اللهم لا تفض جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح متقبل مبرور.
آمين. آمين.
يا عزيز يا غفور يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.